Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na ƙissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. Masu sauraron mu, kuna tare da Khadijat Inyas Balarabe. A yau ma kamar kullum zan kawo muku ƙissar Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud alaihi salam an ambace shi a cikin Alƙur'ani mai girma sau 16. A yau za mu ji yadda ƙissar shi ta kasance. Ku biyo ni, sannan ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Allah Subhanahu wa ta'ala yana cewa, ya Dawud, haƙiƙa mu mun sanya ka khalifa a cikin ƙasa. Ka yi hukunci tsakanin mutane da gaskiya, kada ka biye wa son zuciya har ya ɓatar da kai daga hanyar Allah. Haƙiƙa waɗanda suke ɓacewa daga hanyar Allah suna da wata azaba mai tsanani domin abin da suka manta a ranar sakamako. Nasabar Annabi Dawud alaihi salam shi ne Dawud ɗan Ishaq ɗan Aufiz ɗan Yu'is ɗan Salmanu ɗan Yakshun ɗan Uminuzub ɗan Rama ɗan Hasrun ɗan Baris ɗan Yahuza ɗan Yaƙub ɗan Ishaq ɗan Ibrahim Khalilullah. Siffar Annabi Dawud alaihi salam. Hassan ɗan Muhammad Adinariyun ya ba mu labari da isnadinsa daga Sa'id ɗan Musayyib daga Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kyawun ƙwayar idanuwa baiwa ce. To Annabi Dawud alaihi salam ya kasance mai kyawun ƙwayar idanu, mai jar fuska ne, mai kyawun maƙyangyami ne, mai yawan kwantaccen gashi ne, kuma mai farin jiki ne, mai tsawon gemu ne, kuma mai daɗin murya ne, mai kyawawan ɗabi'u ne, mai tsarkakakkiyar zuciya ne, kuma tatacciya daga ababen ƙi. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya Dawud, haƙiƙa mun sanya ka khalifa a bayan ƙasa. Ka tsara al'amuran mutane, ka yi hukunci da gaskiya, kada ka bi son zuciya ya ɓatar da kai ga barin hanyar Allah. Haƙiƙa waɗanda suke ɓacewa ga barin hanyar Allah, azaba mai tsanani ta tabbata gare su saboda mancewarsu ranar sakamako. An ce a lokacin da Ɗalutu ya yi shahada, sai Bani Isra'ila suka ba wa Annabi Dawud alaihi salam taskokin Ɗalutu, suka kuma saka shi a matsayinsa na sarki. An ce haka ya faru ne bayan kashe Jalutu da Annabi Dawud alaihi salam ya yi da kimanin shekara 7. Bani Isra'ila kuwa ba su taɓa haɗuwa a ƙarƙashin mulki ɗaya ba. Bayan Yusha'u ɗan Nun, sai aka ƙarfafi mulkin Annabi Dawud alaihi salam kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani mai girma. Dawud wanda yake cikin sansanin Ɗalutu ya kashe Jalutu. Allah Subhanahu wa ta'ala ya baiwa Dawud mulki a cikin Bani Isra'ila da annabci. Bayan mutuwar Shamwilu ɗan Ɗalutu, ya sanar da shi daga abin da yake so, kamar yin silke da jin tasbihin tsuntsaye. Abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya keɓance Annabi Dawud alaihi salam da shi na daga falala. An ce yana daga cikin falalar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Dawud alaihi salam, ya saukar masa da Zabura da yaren Ibraniyanci har tsawon surori 150. Surori 50 daga cikinsu suna magana ne akan abin da zai faru ga Buktanasar da mutanen Babila, sannan kuma surori 50 suna magana ne akan abin da mutanen Rum za su haɗu da shi su da mutanen Ibrum. A cikin kuma surorin 50 kuwa akwai wa'azi da hikima a cikinsu, babu zancen halal da haram a cikin Zabura. Sannan yana daga falalar da kyautar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba wa Annabi Dawud alaihi salam daɗin murya, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala bai ba wani ɗaya daga cikin halittunsa irin ta ba. An ce Annabi Dawud alaihi salam yana karanta Zabura da nau'i-nau'i na murya iri kamar guda 7 idan yana karantawa saboda daɗin sautin muryarsa. An ce wanda ya suma yana farfaɗowa, sannan an ce yakan miƙe tsaye, sai sauran mutane da manyan malaman Bani Isra'ila su ma sukan miƙe tsaye a bayansa, su kuma aljanu su ma sai su tsaya a bayan mutane, su kuma shaiɗanu suna bayan aljanu. Sannan kuma Ƙwari da sauran dabbobi sun matso kusa, tsuntsaye kuma suna yi masa inuwa. Ruwa mai gudana yakan tsaya, iska kuma ta nutsu. Kai an ce ma ba a taɓa yin wani goge ko wata ganga mai daɗi ba face sai an haɗa da sautinsa. An ce don haka ne ma shaiɗan la'anannen Allah Subhanahu wa ta'ala yake yi masa hassada, har yake cewa da sauran ifiritai, yanzu ba na umarce ku da wani abu ba? Sai suka ce da shi, ka umarce mu da duk abin da kake buƙata. Sai ya ce, yanzu babu abin da zai juyar wa mutane ga barin Annabi Dawud alaihi salam sai an samu abin da zai kishiyance shi cikin kwatankwacin irin halinsa, wato muryarsa. Don haka ku je ku ƙera ganguna da goge iri-iri da kayan kiɗa masu irin sautukan Annabi Dawud alaihi salam. Idan kuka aikata hakan, sai wawayen mutane daga cikin jama'arsa sai su karkata zuwa gare ku. Sannan an ce yana daga cikin baiwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Dawud alaihi salam, kamar yadda Abu Sa'id ɗan Ahmad ya ce, wannan yana daga cikin abin da Abu Huraira ya zantar mana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sawwaƙe wa Annabi Dawud alaihi salam Ƙur'ani, wato Zabura. Ya kasance yana umarta da a sa wa dabbobinsa surada. Ya kasance yana karanta Alƙur'ani wato Zabura kafin a sa wa dabbarsa sirdi. Ya kasance baya ci sai abin da ya aikata da hannunsa. Sannan yana daga cikin abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore wa Annabi Dawud alaihi salam sarrafa duwatsu da tsuntsaye. Yakan ɗauki duwatsu da hannunsa suna yin tasbihi yana ji, hakanan ma tsuntsaye, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma kamar haka: Haƙiƙa mun baiwa Annabi Dawud falala daga gare mu, annabta da littafi. Muka ce, ya ku duwatsu, ku rangaɗa murya tare da Annabi Dawud da tasbihi, ya ku tsuntsaye, kuma ku rangaɗa murya tare da shi kuna tasbihi. Sannan muka tausasa masa baƙin ƙarfe. An ce Annabi Dawud alaihi salam yana sarrafa baƙin ƙarfe da hannunsa, ya juya shi ya kuma lanƙwasa shi ta inda duk ya ga dama, yakan mai da shi kamar gayan fura saboda tausasa shi a hannunsa, domin yakan ƙera silke na zuwa gurin yaƙi, wato rigar ƙarfe, wannan ita ce sana'arsa. Sannan kuma an ce a duk lokacin da Annabi Dawud alaihi salam ya kaɗaita a cikin duwatsu, idan ya fara yin tasbihi sai su dinga amsa masa kamar irin yadda yake yi. Sai wata rana Annabi Dawud alaihi salam ya riya a cikin ransa cewa zai yi wani irin tasbihi wanda babu ɗaya daga cikin halittar Ubangiji Subhanahu wa ta'ala zai iya irin shi. To a lokacin dare ya yi, sai ya hau kan wani dutse domin ya fara. To an ce sai ruɗi ya same shi, sai Allah ya yi wahayi ga wannan dutsen akan cewa ya ɗebe wa Annabi Dawud kewa. Sai wannan dutsen ya kece da yin tasbihi da taƙdisi da tahalili. Sai Annabi Dawud alaihi salam ya faɗa a cikin zuciyarsa, wai yaya yake jin murya tare da waɗansu sautuka, yana nufin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Annabi Dawud alaihi salam ya gama riya wannan, kawai sai ga mala'ika Jibril alaihi salam ya sauko ya kama Annabi Dawud alaihi salam ya tafi da shi zuwa wani kogi. Suna zuwa sai mala'ika Jibril alaihi salam ya shuri wannan kogin, yana shurinsa sai wannan kogi ya dare, sai kuma ga wani ƙaton kifi, sai ya shure shi, sai kuma ga wani dutse ya fito, sai ya kuma shurinsa, sai ga wata tsutsa ta fito daga cikin wannan dutsen tana tafiya. Sai mala'ika Jibril alaihi salam ya ce, to kaga wannan tsutsar, haƙiƙa Ubangiji yana jin tafiyarta a wannan guri. Sannan yana daga cikin girmamawar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Dawud alaihi salam hikima da kuma iya zance da iya rarraba magana dalla-dalla. An ce ita hikima ita ce dacewa a cikin al'amura, amma iya zance shi wannan masana sun yi saɓani a kan shi, kamar yadda ɗan Abbas ya ce ma'anarsa shi ne iya bayani, amma ɗan Mas'ud da Hassan su kuma sun ce shi ne sanin ilimi na hukunci da kuma duba cikin hukuncin, domin shi Annabi Dawud alaihi salam idan yana yin hukunci baya inda-inda. Sayyidina Aliyu radiyallahu ta'ala ya ce abin da ake nufi da wannan shine kawo shaida ga wanda ya kai ƙara, rantsuwa kuma ga wanda ya yi musu. An ce yana daga cikin irin baiwar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi Dawud alaihi salam, ya hore masa wata sarƙa Domin ya dinga gane mai gaskiya da mara gaskiya a lokacin da yake hukunci. Sannan ita wannan sarƙa tana da launi irin na wuta, kuma an ce babu wani abu da zai faru a sama face sai wannan sarƙar ta yi motsi, domin Annabi Dawud alaihi salam ya san abin da ya faru. Sannan an ce idan wani mai cuta ko rashin lafiya ya shafe ta, sai ya warke. Ita wannan sarƙa an ce shafarta ita ce take nuna alamun mutum ya shiga addini. Idan mutum zai shiga addini, sai ya saka hannuwansa guda biyu ya shafe ta, sannan sai ya shafa a ƙirjinsa. Sannan ana kai ƙara gurinta saboda a gane mai gaskiya. Yadda kuwa suke yi, da zarar sun je gurinta sai kowa ya miƙa hannunsa, wanda yake da gaskiya sai ta bari ya taɓa ta, wanda kuwa ba shi da gaskiya sai ta ƙi bari ya taɓa ta. Sannan yana daga cikin irin baiwar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi wa Annabi Dawud alaihi salam shine ƙoƙari gurin bautar Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala da kuma ijtihadi. An ce Annabi Dawud alaihi salam ya kasance yana azumi yau sannan ya sha gobe, yana kuma tsayuwar dare rabin dare, yana barci a sulusinsa, yana tsayuwa a sulusinsa, ya kuma yi barci a ukuniyarsa, yana kuma tashi a shi ɗandaniyarsa. Sannan kuma Annabi Dawud alaihi salam, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya hore wa daularsa ƙarfin mulki, babu wata ƙasa da za ta tunkari ba tare da ya yi nasara a kanta ba. Sannan yana da mayaƙa iri daban-daban, ga kayan yaƙi su ma kala-kala. Sannan an ce masallacinsa ma waɗanda suke gadinsa mutum 30,000 ne a kowane dare. An jarrabi Annabi Dawud alaihi salam. An ce masana ilimin tarihi sun yi saɓani iri-iri akan abin da ya sa Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jarrabi Annabi Dawud alaihi salam. To amma ƙissa mafi yawa wacce ta fi shahara a cikin tafsiri ita ce kaman haka. An ce Annabi Dawud alaihi salam ya kasance mutum ne mai yawan ibada a kodayaushe, sai wata rana wannan ibadar tashi ta bashi mamaki, sai ya raya wannan a cikin zuciyarsa yana mai cewa, shin kuwa a bayan ƙasa akwai mai yin ibada kamar irin tawa? To an ce faɗin wannan ke da wuya, sai mala'ika Jibril alaihi salam ya sauko ya je gurin Annabi Dawud alaihi salam yana mai ce masa, Dawud, Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce in gaya maka cewa shin kana mamakin irin wannan ibadar da kake yi bayan ka san cewa yin mamaki a cikin wani aiki yana cinye wannan ibadar? Sai ya nemi a ɗan jarrabe shi domin a ɗaga darajarsa kamar yadda ake yi wa sauran annabawa. Sai ya ce a yi masa jarabta ta shekara ɗaya. Sai mala'ika Jibril alaihi salam ya ce masa shekara ɗaya ta yi yawa. Sai ya ce to ta wata ɗaya. Sai ya kuma ce masa ita ma ta yi yawa. Sai ya ce to ta sati ɗaya. Sai ya kuma ce masa ita ma ta yi yawa. Sai ya ce to ta sa'a guda. Sai ya ce waɗannan ta ishe ka. An ce ba wannan shine dalilin da ya sa aka jarrabi Annabi Dawud alaihi salam ba. An ce shi Annabi Dawud alaihi salam ɗin ne da kansa ya ce, ya Ubangiji na, haƙiƙa dukkan annabawan da suka gabata ka jarabce su domin ka ɗaga darajarsu, ni ma me yasa ba za ka jarabce ni ba domin ka ɗaga darajata ba? To sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya masa wahayi da cewa, ya Dawud, ka saurari jarabtar mu nan da lokaci kaza. An ce da lokacin da aka alƙawarta masa ya zo, kamar yadda abin ya kasance shine, wata rana Annabi Dawud alaihi salam ya kasance yana zaune a mihrabinsa, wato guri mafi ɗaukaka a cikin masallaci, yana karatu, sai ya ga wani tsuntsu kyakkyawa ya sauka akan ƙofar wannan masallaci. Ganin wannan tsuntsu kyakkyawa, sai hankalin Annabi Dawud alaihi salam ya karkata ga wannan tsuntsu, sai ya tashi ya bi shi domin kama shi. Wannan tsuntsu yana ganin haka sai ya yi maza-maza ya tashi ya koma cikin wata gona wacce take kusa da benen Annabi Dawud alaihi salam. To ganin haka sai Annabi Dawud alaihi salam ya hau ya leƙa domin ya ga inda tsuntsun ya nufa. An ce dama wannan tsuntsu ba tsuntsu ba ne, shaiɗan ne ya rikiɗe ya zama tsuntsu domin ya ja hankalin Annabi Dawud alaihi salam ga wata mata. Yana leƙawa kuwa maimakon ya ga wannan tsuntsu sai kawai ya ga wata kyakkyawar mace. Ita ko wannan matar an ce ta fi kowace mace kyau a wannan lokaci. An ce ganin wannan matar da Annabi Dawud alaihi salam ya yi, sai Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya jarabce shi da ƙaunarta. Don haka sai ya yi tambaya a kanta. Sai aka gaya masa cewar ai matar wani mayaƙi ne daga cikin mayaƙansa mai suna Uriya, wanda aka tura su wajen yaƙi.
Yau watansu 6 a can. Jin haka, an ce sai Annabi Dawud alaihi salam ya aika wa shugaban rundunar wannan yaƙin da cewa ya sauka daga shugabancin ya ba wa Uriya mijin wannan matar domin ya zama shine shugaba. An ce wannan shugaba yana samun wannan saƙo sai ko ya sauka ya ba wa Uriya, shi kuma Uriya yana fita a karo na farko sai aka kashe shi. Sai aka aiko da Annabi Dawud alaihi salam da cewa an kashe Uriya. An ce to shine Annabi Dawud alaihi salam ya auri wannan matar ta Uriya mai suna Tatabi'u ‘yar Sura. An ce ita ce mahaifiyar ɗansa Annabi Sulaiman alaihi salam. To a wannan lokacin dama Annabi Dawud alaihi salam yana da mata 99, to shine ya cika da wannan matar suka zama guda 100 cif cif. An ce sai wata rana kawai sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya aiko da Annabi Dawud alaihi salam wasu mala'iku guda biyu a surar mutane. To a lokacin Annabi Dawud alaihi salam yana zaune a mihrabinsa a cikin masallaci, sai kawai ya ga wasu mutane a gabansa ba tare da sun nemi izinin shiga ba. Wannan sai ta sa Annabi Dawud alaihi salam ya ɗan firgita, su kuma suna ganin haka sai suka ce masa, kada ka ji tsoro, mu mun kawo ƙara ne domin ka yi mana hukunci da gaskiya, kada ka bi son zuciya. Annabi Dawud alaihi salam ya ji haka sai ya ce musu, to menene ya faru a tsakaninku? Sai ɗaya daga cikinsu ya ce, abin da ya faru shine wannan ɗan uwana ne ya kasance yana da tumaki guda 99, ni kuma ba ni da komi sai tinkiya guda ɗaya tak. Sai ya ce da ni wai in ba shi wannan tinkiyar tawa domin ya haɗa da waɗancan nashin 99, ni kuma in zauna haka. Wannan shine bayani na. To an ce da jin haka sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce masa, haƙiƙa ya zalunce ka akan wannan tambayar da ya yi maka na ka bashi tinkiyarka ya haɗa da nashi. An ce wannan amsa da Annabi Dawud alaihi salam ya ba su sai ta sa shi wannan da ya kawo ƙarar ya fashe da dariya, sai kawai ya ji sun ce ya yi wa kansa da kansa hukunci, sai nan take ya neme su ya rasa. Tun daga nan sai Annabi Dawud alaihi salam jikinsa ya sanyi, ya san cewa ya faɗa cikin kuskure, wato an jarabce shi. Shine faɗin Ubangiji subhanahu wataala kamar haka: sai Dawud alaihi salam ya yi zaton cewa lallai mun jarabce shi, sai ya faɗi yana mai sujjada yana mai juyowa zuwa gare mu. An ce a lokacin da Annabi Dawud alaihi salam ya faɗi yana mai sujjada har tsawon kwana 40 ya bai yi ɗaga kansa ba sama, an ce har sai da ciyawa ta fito a daidai inda hawayensa suke ta zubowa, har kuma sai da ƙasa ta ɗan ci goshinsa. Sannan bayan da ya yi wannan kwana 40 goshinsa, sannan ya ɗago yana mai ɗiban ƙasa yana zubawa a fuskarsa, sannan ya sake kawomawa sujjadar yana mai neman Ubangiji ya gafarta masa. To daga baya an ce Ubangiji subhanahu ta'ala ya aiko mala'ika Jibril alaihi salam da ya je ya gaya masa cewar ya gafarta masa. To an ce bayan ya ji an gafarta masa, sai kuma ya tafi kabarin wannan mayaƙi nasa wato Uriya, ya je domin shi ma ya yafe masa abin da ya faru a tsakaninsu. Yana zuwa sai ya ce masa, ya Uriya. Sai kawai ya ji ya ce masa, labbaika ya nabiyallah. Jin haka sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce, ka yafe min abin da ya shiga tsakanina da kai. Sai ya ce, menene ya shiga tsakanina da kai ya nabiyallah? Sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce, na tura ka yaƙi an kashe ka saboda matarka. Sai Uriya ya ce, in dai don wannan ne na yafe maka. An ce sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya wa Annabi Dawud alaihi salam wahayi da cewa, me yasa baka gaya masa cewar ka tura shi gurin yaƙi ba ne domin ka kashe shi don ka auri matarsa? An ce sai Annabi Dawud alaihi salam ya kuma komawa kabarin Uriya ya ce da shi, ya Uriya. Sai ya kuma cewa, labbaika ya nabiyillah. Sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce, abin da yasa na tura ka fagen yaƙi shine domin idan ka mutu in auri matarka. Sai kawai ya ji yayi shiru bai kuma cewa da shi komi ba saboda tsananin kishi. Annabi Dawud alaihi salam ya kiransa, ya yi ta kiransa amma bai amsa ba. Ganin haka sai Annabi Dawud alaihi salam ya fashe da kuka yana mai ɗiban ƙasa yana zubawa a kansa. Sai Ubangiji subhanahu ta'ala ya masa wahayi da cewa, ya Dawud, ka yi haƙuri, idan an tashi alƙiyama zan ba wa Uriya lada mai yawan gaske har dai na yarda da shi, sannan kai kuma na hore maka shi har ya yarda. Jin haka sai Annabi Dawud alaihi salam ya ce, ya Ubangiji, a yanzu raina ta yi daɗi da gafararka da baiwarka. Wannan shine faɗin Ubangiji subhanahu ta'ala kamar haka: lalle shi Dawud alaihi salam a wajenmu yana da kusanci da kuma kyakkyawar makoma. An ce wannan ƙariya ita ce ake kira tarku aula, wato barinta shi yafi, domin wasu sun ce wannan Ba ta halatta a ce wai annabin Allah ne ya yi wannan ba, wasu suna ganin faɗinta ma kafirci ne. Sannan kuma bari mu ɗan dawo baya kaɗan akan abin da ya sa Annabi Dawud alaihi salam ya faɗi ya nemi gafarar Ubangiji subhanahu wataala. Wasu sun ce saboda a lokacin da waɗannan maƙaraya suka zo masa domin ya yi musu hukunci, to da ɗayan ya faɗi abin da ya haɗa su da ɗan uwansa na cewa wannan ɗan uwan ne yana da tumaki 199, ni kuma ina da tinkiya ɗaya, shine ya ce in ba shi wannan ɗayar tawa ya haɗa a cikin nasa domin su zama 100 kenan. An ce yana gama gaya masa wannan magana sai kawai Annabi Dawud alaihi salam ya ce masa haƙiƙa ya zalunce ka akan wannan tambayar taka da ya yi na cewa ka ba shi taka ya haɗa a cikin nasa. To wannan hukunci da ya yi saurin yankewa shine yake ganin cewa ya saɓa Ubangiji subhanahu wataala, domin bai tsaya ya tambayi ɗayan abin da ya haɗa su ba, domin ya ji shi kuma me zai ce, saboda idan mutum biyu ne suka nemi da ka yi musu hukunci sai ka bari kowa ya faɗi abin da yake tare da shi. Saboda idan mutane guda biyu suka nemi da ka yi musu hukunci sai ka bari kowa ya faɗi abin da yake tare da shi, sannan sai kai kuma ka san yadda za ka yi musu hukuncin, saboda idan baka bar ɗaya daga cikinsu ya faɗi nashi jawabin ba, to baka yi adalci ba. Don haka Annabi Dawud alaihi salam ya faɗi yana neman gafarar Ubangiji subhanahu wataala. Wannan a gaskiya ita tafi karkata ga daidai, Allah shine masani. An ce tun daga wannan lokacin Annabi Dawud bai sake ɗaga kansa sama ba saboda tsabar jin kunyar Ubangiji subhanahu wataala, sannan kuma bai sake cin wani abinci na alfarma ba. Sannan kuma an ce hannunsa ya rubuta wannan kuskuren da ya yi domin ya dinga tunawa. An ce bayan da aka yafe wa Annabi Dawud alaihi salam wannan kuskuren da ya yi, sai da ya yi shekara 30 hawaye bai daina zubowa daga idanunsa ba saboda tsabar tsoron Ubangiji subhanahu wataala. An ce a wannan lokacin da yana ɗan shekara 70 sai ya kasa lokutansa kashi huɗu. Rana ta farko ranar yin shari'a ce, rana ta biyu kuma ranar matansa ce, rana ta uku ranar neman gafara ce. An ce yakan tafi kan duwatsu yana mai tasbihi a wannan yinin har rana ta faɗi. Rana ta huɗu kuma sai ya gayyato malamai gidansa domin su zo su taya shi kuka akan kuskuren da ya yi. Sannan kuma an ce da akwai wata rana ta musamman da Annabi Dawud alaihi salam yake tafiya daji domin yin kuka akan wannan kuskure nasa da ya yi. An ce a duk lokacin da ya shiga cikin wannan dajin sai ya ɗaga muryarsa yana ta kuka, sai duk abin da yake cikin wannan dajin su ma su dinga yin kuka domin su taya shi wannan baƙin cikin. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soya YouTube channel ne cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, kuma wanda muke kawo muku ƙissoshin annabawa 25 wanda aka ambace su a Alƙur'ani mai girma. A yau kamar kullum muna kawo muku ƙissar Annabi Dawud. Kada ku manta mun kawo a baya ƙissar Annabi Adam, ƙissar Annabi Nuhu, ƙissar Annabi Hudu, ƙissar Annabi Ludu, ƙissar Annabi Idrisu, ƙissar Annabi Salihu da kuma ƙissar Annabi Ibrahim alaihi salam. Yanzu kuma muna cikin ƙissar Annabi Dawud. Ku kasance tare da mu, ku danna subscribe domin samun ci gaban wannan ƙissa. A gaba za mu kawo muku ƙissar Annabi Dawud alaihi salam da ɗansa Annabi Suleiman alaihi salam akan wani mai gona da makiyayi. Kada ku bari a baku labari, da kuma ƙissar Ashabus Safti. Bayan nan sannan za mu ci gaba da kawo muku ƙissar Annabi Dawud ɗin har zuwa wafatin Annabi Dawud alaihi salam. Muna godiya sosai. Akwai shirye-shiryenmu na aure a musulunci wanda ya baku damar samun topic daban-daban wanda za ku saurara mun tattauna akan matsalolin aure da rayuwa. Sannan akwai shirinmu na gyara da kanki, shiri ne wanda muke kawo muku abubuwa na gyara jiki da gyaran al'amura na yau da kullum wanda za ki taimaki kanki uwar gida. Akwai kuma shirinmu na kiwon lafiya wanda muke kawo cututtuka da abubuwan amfani da yadda za su tallafa muku. Shirin sauraro cikin nishaɗi yana kawo muku littattafan Hausa wanda suka haɗa abubuwan al'ajabi, ilmantarwa, nishaɗantarwa, sannan kuma tare da ƙaruwa da buɗin ilimi. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Khadijat Inyas Balarabe taku ce a koda yaushe.